مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba, 8 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1446, 11 ga watan tara lissafin miladiya 2024. Lokaci ne na ci gaba da karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 72 a jerin darussanmu a wannan littafi. Kuma insha Allah za mu tashi ne a shafi na 198, shafi 198 daga ƙasan shafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadlul afwi anil qatil wal jani wal zalim. Falalar yin yafiya anil qatil, ga wanda ya yi kisa, makashi. Falalar yin afuwa ga wanda ya kashe wani. Kisa a nan sai malamai suka ce me ake nufi akan afuwa ɗin da ake nufi a nan? A yafe masa gaba ɗaya ake nufin falalar, ko kuwa a yafe masa hukuncin kisan ya biya diya? A yafe masa hukuncin kisan ya biya diya. Haka Imam Mujahid ya kawo riwaya daga Ibn Abbas, ya ce afuwa a nan ana nufin afuwa ne game da kisa. Ya kashe wani, don haka hukuncin kisa ya hau kansa, sai dangin su ce a'a, sun yafe hukuncin kisa, kada a kashe makashin ɗan uwansu, amma ya biya su diyyar ɗan uwansu. Haka wa zalim, da afuwa akan azzalimi, waljani wa zalim, da aljani wanda ya illata wani, ya raunata shi, ya ji masa ciwo, ya aibanta masa halitta ta wajen raunin da ya ji masa ko ya nakasa shi, wa zalim, da wanda ya zalunci. Qala ta'ala, Allah madauki ya ce, faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Allah madauki a cikin Suratul Baqara aya ta 178 ya ce, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda ya sami rangwame aka yafe masa illar da yayi, min akhihi, daga ɗan uwansa, shay'un, na wani abu. Shine a nan ne Imam Mujahid ya ce malaminsa Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi a nan da afuwar shine an yuqbala diyya, a karɓi diyya. Ce to yanzu hukuncin wanda ya kashe a kashe shi, annafsu bin nafs, ya kashe hukuncin kisa ke kansa, to sai a yi masa afuwa, sai a ce to yanzu mun yafe maka, hukuncin kisa ya sauka a kanka, amma ka biya mu diyyar jinin ɗan uwanmu da ka kashe, diyyar rayuwar ɗan uwanmu da ka kai sanadiyar salwatarta, biya mu diyya. Shine afuwar da ake nufi a nan, kamar yadda Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce. Hakanan Sa'id bin Jubair a wannan fassarar ya tafi, Ata bin Abi Rabah ko Ata, Imam Ata akan wannan mas'alar ya tafi, haka Hassan al-Basri akan wannan mas'alar ya tafi, Imam Qatada da Imam Muqatil dukansu sun tafi akan wannan fassarar, da kuma wasu mafassara da yawa a ƙarƙashin wannan. To wanda ya samu alfarmar aka yafe masa, kamar hukunci ya sassautu kenan a kansa, daga kisa ya dawo biyan diyya.
Fattiba'un bil ma'ruf, to shi wanda yake neman haƙƙi na jinin ɗan uwansa ya bibiyi haƙƙin jinin ɗan uwansa bil ma'ruf, da kyautatawa, ya bi hanyoyi masu kyau na nagarta da ya kamata ya bibiyi wannan haƙƙin. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuwa mai bayar da haƙƙi, wanda zai bayar da haƙƙi ɗin, wanda inda wato kisa ne shi za a kashe, yanzu suka ce sun sassauta masa a bashi ya rayu amma ya biya diyyar ɗan uwansu. To shi kuwa in ya tashi biyan diyyar ɗan uwan ya biya wa ada'un ilaihi bi ihsan, ya biya wannan diyyar da kyautatawa, kada ya biya diyyar da mugunta, ta yadda zai riƙa jan hannu, yau ya ba da raƙuma kaza, gobe ya ba da kaza, in kuɗi aka masa lissafi ya ta bayarwa har kuɗin su waɗanda ne tsawon shekaru kafin ya gama biya. Wato kada ya zalunci a ciki, wato ya tattara, wato a biya da kyautatawa, kada munanawa ya biyo baya. Tunda an masa gatanci, an yafe masa hukuncin kisa, amma aka tsaya ga diyya, a ya samu sassauci kenan. Zalika takhfifun min rabbikum, wannan sauƙaƙawa ne ya zo daga Ubangijinku, sauƙi ne aka samu a wajen hukuncin Ubangiji, wa rahma, kuma da rahama daga Allah Maɗaukaki. Wato wannan ba da damar da aka yi na cewa a karɓi diyya, a yafe masa hukuncin kisa ya dawo, wannan wato afuwa ɗin da aka wato shari'a ta ba da damar za a iya yi ma wanda ya kisa a karɓi diyya, takfifun, wannan wani sauƙaƙawa ne aka samu minallahi alaikum, wato daga Allah zuwa gare ku. Haka kuma rahama ce da Allah maɗauki ya nufe ku da ita. Qala ta'ala, Allah maɗauki ya ƙara cewa a cikin suratul ma'ida aya ta 45, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratun lahu ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Allah maɗauki ya ce wa katabna alaihim, lalle ne mun rubuta gare su, wato mun farlanta wannan hukuncin ga Yahudawa. Ya zo a cikin littafin da Annabi Musa ya zo musu da shi, littafin At-Taura. Wannan wato Yahudawa sun kasance suna musanta hukunce-hukunce da suka zo a littafinsu na At-Taura. Don haka duk inda hukunci mai tsauri yake ga wanda ya yi ayyuka marasa kyau masu muni, sai su nemi dushe shi, sai su goge shi ko su canza, sai su ce ai ba su da wannan hukuncin, ba a saukan musu ba. Sai Allah maɗauke yake gaya wa manzansa, ya saukan masa da ayoyi da suke tabbatar da cewa abin da suke faɗi ba gaskiya ba ne. Ɗaya daga cikin ayoyin shine Allah yake cewa ana wa katabna alaihim, mun wajabta musu, fiha, a cikin littafin Attauran da suka ce babu hukuncin kisa a ciki, annan nafsa bin nafsi, lallai hukuncin ran da ya kashe wani rai shi ma a kashe shi, wal aina bil ain, wanda ya fasa idan wani shi ma a fasa nashi, wal anfa bil anfi, wanda ya datsa hancin wani shi ma a datsa nashi, wal udhuna bil udhuni, wanda ya yanke kunnen wani shi ma a yanke nashi, was sinna bil sinni, wanda ya karya haƙorin wani shi ma a karya nashi, wal juruha qisas, sauran raunuka kuma a kimanta. Qisas, a kimanta. Akwai raunin da wato bai yiwuwa a saka ko a rama, saboda wajen rama za a iya wuce wuri, sai a kimanta. Ƙila mutum ne ya reɗi wani da wuƙa, ga fatar saman cikin ya fasa amma bai kai ga hudawa ba. In aka ce za a irin wannan cikin biyu a ɗaya, ko dai a gaza ga yadda ya yi ko kuma a wuce yadda ya yi. Kamar mutum da ya ma wani rotsi a kai ya fasa masa kai, ƙila fata kan ya fasa bai fasa ƙashin ba. In aka ce za a rama abin da ya raɗa masa a raɗa, to zai iya wuce irin haka. To a nan sai a yi sai a yi kisasi. Me ake nufi da kisas a nan? A kimanta me zai biya shi na diyyar wannan raunin da ya masa. Faman tasaddaqa bihi, wanda ya sadaka Bihi, da shi. A nan mafi yawan malaman tafsiri suka tafi akan cewa wannan ha'un ɗin na dabiri yana koma zuwa ga aljuruhu ne, raunuka. Wanda ya aka yi masa rauni, an zubda masa jini, an fidda masa jini, an keta masa wato fatarsa, ko an masa wani raunin, amma sai ya yafe. Faman tasaddaqa bihi, wanda ya sadaka da raunin da aka yi masa. Wasu malaman tafsirin sun tafi akan cewa duk abin da aka jero duk ya shafe su, wannan hukuncin ya shafe su, duk wanda ya sadaka da shi. An yanke mutum kunne ya ce ya yafe, an fasa masa ido ya ce ya yafe, an gane, an masa rauni ya yafe. Ka ce fahuwa kafaratullah wa man tasaddaqa bihi, duk wanda ya sadaka da illar da aka yi masa ya ce ya yafe, ya nemi lada da sakamako a wajen Allah, fahuwa kafaratullah, wannan ya zama gogiyar laifi gare shi. Wasu malaman suka ce a'a, banda waɗancan, aljuruhu ake nufi, raunuka waɗanda ba su kai waɗancan laifin girma ba. Fa huwa kafaratullah, to kafara ce gare shi, wato Allah maɗauki zai kankare masa zunubansa daidai gwargwadon abin da ya yafe, Allah ya ƙara masa da falalarsa, ya yafe masa zunubansa. Yadda ya kau da kai, ya sadaka da wannan, to Allah ba zai bashi haka ba, zai kankare masa zunubansa kuma ya biya masa da lada na wannan haƙuri da juriya da wannan ƙaddarar da ya samu. Wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda kuma ya ƙememe, ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar. Nan kakkumanta ana magana akan Yahuda wanda suka musanta abin da ya zo a littafansu. To sai Allah maɗauki ya jam'u, wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda ya ƙememe, ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar, ya fifita wani hukunci akan hukuncin da Allah ya saukar, ya fi ganin nagartar wani hukunci akan hukuncin da Allah ya saukar, ba Yahude ne ko kuwa ba Nasare ne ko kuwa musulmi ne, ya fifita wani hukunci akan na Allah, fa ulaika humuz zalimun. Allah madauki ya ce waɗannan su ne azzalimai. Sun ɗauki abin da bai kamata ba, sun ajiye abin da ya kamata. روى مسلم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Imam Muslim ya yi riwaya daga hadisan Abu Huraira, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma naqasat sadaqatun min malin, babu wata dukiyar da sadaka za ta rage ta, bayar da sadaka bai lalata dukiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga dukiyar mutum ta waɗanda ne ta lalace, to akwai hanyar da ya bi. Amma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, babu wata sadakar da za ta lalata dukiya. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin, babu wani abin da Allah zai ƙaru bawa da yafiyar da yayi da kau da kai da yayi, an cuce shi, an zalunce shi, yayi haƙuri ya kau da kai, illa izzan, face ƙara ɗaukaka zai yi. Duk wanda ake zaluntarsa ba ga haƙƙinsa ba, ake cutarsa ba ga haƙƙinsa ba, ake masa ƙazafi da sharri ba ga haƙƙinsa ba, ka ba da lokaci, za ka ga Allah maɗauki ya ɗaukaka shi a sama da waɗanda suke zaluntar shi, ko sama da waɗanda suke cutarsa, ko waɗanda suka aibanta shi, ko suka nemi zubar da ƙimarsa ko darajarsa. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma tawada'a ahadun lillah, babu wanda zai kaskantar da kansa dan neman yardar Allah, ya kankantar da kansa domin da'a da biyayya da neman yardar Allah maɗauki, illa rafa'ahu Allah, face Allah sai ya ɗaukaka shi. So me ya mahallin shahid na wannan hadisin? Shine bi afwin, babu wani bawan da zai yafiya da kau da kai a wani abu face wannan yafiyar da kau da kai ya zama sanadiyar ɗaukakar darajarsa da ƙimarsa. An fahimta? Shi yasa sau da yawa irin wannan gabar nakan so in ba da misali da abin da ya faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da sahabbansa aka takura musu a garin Makka, aka hana su sakat, a ƙarshe aka kore su Kuma aka hana su ɗiban duk wani abin da suka mallaka na dukiya, da duk wani abin da suka gada na dukiya, duk wani abin da suke da shi aka hana su, suka fita ba tare da ɗiban dukiyoyinsu ba. Wasu aka ƙwace iyalansu, ‘'ya'yansu, matansu aka ƙwace. Bayan an ƙwace dukiyar, aka hana su fita da su. Suka yi haƙuri, suka ci gaba da ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukaki. Sai ga shi ba a ɗau lokaci ba, cikin shekarun da ba su wuce a wato shekaru 10 ba, sai gashi Allah maɗauki ya dawo da manzansa cikin nasara da izza da buwaya, ya ƙarfafe shi, ya ɗaukaka shi akan dukkan kafiran da suke Makka. Zuwansa, shigowarsa ya sa suka tsorata, suka razana, suka yi ta guduwa suna ɓoyewa, suka yi ta guduwa suna shiga gidajen suna kullewa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi su da kyauta, kyaututtuka, ya tattara su. Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi muku? Kun san yadda kuka kore mu, kun san irin kaskancin da kuka jefa mu a ciki, kun san yadda kuka karkashe sahabbai, kuka raunata su, wasu kuka nakasa su, kuka karya musu tattalin arziki. Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi muku? Qalu, suka ce, akhun karim wa ibn akhin karim, ai kai dan uwa ne mai karamci, kuma babanka ma haka wato yake da karamci, wato gado kai. Sai ce izhabu, to shikenan ku tafi, fa antum mutlaqa, duk an yafe muku, an ƙyale ku, ku wuce. Sai gashi takura da aka yi yau ta zama ɗaukaka, saboda aka yi haƙuri, aka mai da al'amarin zuwa ga Allah. Annabi Yusuf, ‘yan uwansa daga cikin gida suka ƙwarzabe shi, suka takura masa, suka zalunce shi, suka cuce shi, waɗanda su ya kamata su share masa hawaye, su zama makwafin ubansu, su zama makwafin mahaifinsu gare shi, amma suka zama manyan makiya gare shi. Suka duk wani ci gaban da suke tunanin zai samu, suka yi ƙoƙarin taɗewa, suka yi ƙoƙarin kau da shi. Amma da Allah maɗauki ya nufan sai ya zama, sai da ya zama, sai ga su kuma sun zo ƙarƙashinsu. Su da bakin suke cewa laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Yace musu la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. Babu wani zargi akan ku, abin da kuka yi a baya ya wuce, kan ma a tuno shi. Yaghfiru Allahu lakum, ina fatan Allah ya gafarta muku. To haka yake ha ɗaiɗaikun gidaje, duk wanda kaga yawanci a gida an fi takura masa, to zai yi wuya kaga Allah bai sanya ma rayuwarsa albarka ba. A ƙwarzabe shi a hakan nan kawai, kila ko uwarsa ba ta gidan, ko kuma wani dalilai ya zama shine duk sharar da aka kwaso kansa. To insha Allah in yi haƙuri ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, sai kaga ya zama mai kima mai daraja akan sauran da ake ganin cewa su ake so su zama masu kima da daraja. Kitabul bir wasila, ɓangaren littafi da zai yi bayani akan wajen ayyukan da'a da ayyukan kirki da alkhairi, wasila da kuma sadar da zumunci. Girma da falalar sadar da zumunci, mahimmancin sadar da zumunci. Fadlu silatul rahim, falalar sadar da zumunci. Qala ta'ala, Allah madauki ya ce, Allah madauki ya ce a cikin suratul Anfal aya ta 75, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah. Wa ulul arham, lalle ne ma'abota zumunci a tsakaninsu, wanda suke da dangantaka a tsakaninsu, ba'dhum aula bi ba'din, sashin su shi yafi cancanta zuwa ga sashi. Duk yadda zaka kyautata ma wani, ba kamar yadda zaka kyautata ma ɗan uwanka, danginka wanda kuke da zumunci da dangantaka da shi ba. Duk yadda zaka wato jawo wani a jika, ba kamar yadda zaka jawo danginka, ɗan uwanka a kusa da kai ba. Duk yadda wani zai so ya sami albarkacin rayuwarka ko abin da kake da shi na hannunka, ba kamar bai kai matsayin ɗan uwanka wanda kuke da zumunci da dangantaka da shi ba. Haka nan a wajen gado, wato ‘yan uwanka wanda kuke sila da su da dangantaka da su, su ne za su ci gadonka. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komai, alimun, masani ne. Wa qala ta'ala, Allah madauki ya ƙara cewa a cikin suratu Muhammad aya ta 22, Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fahal asaitum, Allah ya ce, to shin kuna fatan in tawallaitum fil ardi, idan wato kuka juya daga sauraron alqur'ani, daga sauraron wa'azi, daga sauraron faɗakarwa, daga abin da ake jan hankalinku zuwa gare shi, ko kamar yadda malamai suka ce, ko in tawallaitum, in aka ba ku jagoranci, fatan ku kuna hankoron ku samu shugabanci dan ku samu, an tufsidu fil ardi, in kun samu shugabanci ku ta yaɗa banna ne a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, har ku daddatsa zumuncin da ke tsakaninku, shine manufarku, shine gorinku. Shi yasa a tafsirin wannan ayar malamai sun ba da fassara biyu, wanda kuma kowace ka ɗora tana tafiya. Shine in tawallaitum, shin burinku, fatanku na neman jagoranci da shugabanci da abin da kuke so in an baku, in tawallaitum ahkam Allah, in tawallaitum ahkaman nas, in kun zama shugabanni masu hukunci a cikin mutane, wa ta'amartum alaihim, aka shugabantar da ku a kansu, ya zama burinku an tufsidu fil ardi, ku ta yaɗa banna a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku ta yayyanke zumuncin da ke tsakaninku, shine manufarku. Ko aw a'aradtum, ko ku juya da baya anil qur'an, ku kibin abin da alqur'ani ya zo, shine fatan ku da gurin ku. In tawallaitum, ku juya ma alqur'ani baya, ku ki amsar umarninsa, ku kibin abin da ya hana, wa faraktum ahkamahu, ku yi hannun riga da hukunce-hukuncen da suke cikin alqur'ani, an tufsidu, ku yi ta yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, shine manufarku, wa tuqatti'u arhamakum, ku daddatsa zumuncin da ke tsakaninku. Wato in haka ne to ba ku kama hanya mai ɓullewa ba, in haka ne ba ku bi abin da zai fishe ku duniyar ku da lahirar ku ba. Lalle yaɗa ɓanna a bayan ƙasa babban laifi ne, babban zunubi ne wanda ke sanadiyar halakar da mai yinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Hakanan kuma yanke zumunci shi ma. Fa fi sahihain, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda yake son Allah ya faɗaɗa masa arzikinsa, ya yawaita masa arzikinsa, ya ta samun ƙaruwar arziki da rufin asiri, wa yunsa lahu fi athrihi, a jinkirta masa wato a cikin rayuwarsa, shekarunsa, a ƙara tsawonsu, a ƙara albarkar shekarunsa. Duk mai fatan rayuwarsa ta ƙara tsawaita, ta ƙara albarka, falyasil rahima, to ya zama mai sadar da zumunci, to ya zama mai sadar da zumunci. Fa fi sahihain, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, inna Allah khalaqal khalqa, lalle Allah ya halicci halittu, hatta idza faraga min khalqihi, sai da ya gama halittar duk halittunsa da yake buƙatar halitta, qalatir rahimu, sai zumunci ya buɗe baki ya ce, hadha maqamul a'id bika min alqati'a, wato wannan matsayin mai neman tsari ne daga gare ka, daga a yanke shi. Me wannan magana take nufi? Zumunci ya miƙe a gaban Allah Maɗaukaki yake cewa, ƙiyami haza, wannan tsayuwar da na yi, ya Allah, ya mahalicci, ƙiyamul mustajiru bika, tsayuwa ce ta mai neman mafaka zuwa gare ka, mai neman kariya daga gare ka, min alqati'a, daga yankewa. Wato me yake nufi shine, ya Allah, ina ni a matsayina na zumunci ina roƙonka ka kare ni da sharrin masu yanke zumunci, ka kare ni da sharrin dukkan wanda zai ja wato ya tsinka zumuncinsa da waninsa.
Qala na'am. Allah madauki ya ce ƙwarai kuwa, na'am. Ama tardaina, shin ba kwa yarda? Ama tardain, shin ba ke zumunci ba za ki yarda ba? An asila man wasalaki, in sadar da wanda ya sadar da ke, wato wanda ya sadar da ke ya riƙa sadar da zumunci, in sadar da shi zuwa ga rahamata. Wa aqta'a man qata'aki, in yanke wanda ya yanke ki daga rahamata. Qalat bala, sai zumunci ya buɗe baki ya ce ƙwarai ko ya Allah, wannan hukuncin yayi daidai. Duk wanda ya tsinke ni ya ki sadar da zumunci, kai yanke shi daga rahamarka. Duk wanda ya sadar da ni zuwa ga rahamarka ya Allah, ka sadar da shi, wato duk wanda ya sadar da ni a matsayin zumunci, ka sadar da shi zuwa ga rahamarka. Qala, sai Allah madauki ya ce ma zumunci, fa huwa laki, an baki wannan, kai zumunci wannan alfarmar da ka nema an baka, ya tabbata a matsayin hukunci. Duk wanda ya yanke zumunci to Allah zai yanke shi daga rahamarsa. Duk wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi ga rahamarsa. Wasu suka fassara da cewa duk wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke shi daga samun alkhairan rayuwarsa. Cikin samun alkhairan rayuwa ko babba shine samun gafara da jinkan Allah maɗaukaki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, faqra'u in shi'tum, ku karanta wannan ayar in kun so. Fa hal asaitum an in tawallaytum fi an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, wacce muka karanta yanzu kenan. Rawal Bukhari an Abdullah bin Amru anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala laysa al-wasilu bil mukafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-wasilu bil mukafi. Yi min in yi maka a ɓangaren zumunci ba shine ake nufi da sadar da zumunci ba. Yi min in yi maka ya zama akwai zumunci a tsakaninku, wannan ya taimaka ma wannan, wannan ya taimaka ma wannan, wannan ya ba wani shawara, wannan ya ba wani shawara, wannan ya nuna yana ƙaunar wannan, wani ma ya rama yana ƙaunarsa. Ba shine zumunci ba, ba shine sadar da zumunci ba, ba shi kaɗai ne ake buƙata a sadar da zumunci ba. Walakin alwasil, abin da ake nufi da mai sadar da zumunci, alladhi idza quti'at rahimuhu wa salaha, wanda in an yanke zumuncinsa shi kuma ya dorar ya sadar da zumuncin, ya zartar da shi. Dangi su ce ba ni ba ka, ba mu ba ka, kai kuma ka ce yanzu ma nake ni da ku. Dan uwa ya ce ai mun raba gari da wane, ka ce yanzu ma muke da alaka da kai. Ce ba za a kula ka ba, ka ce ni kuma yanzu zan kula ku. Ana watsar da kai, ko kuma kana ƙoƙarin makale musu. To wannan shine ƙoƙarin sadar da zumunci, zaka samu cikakken ladanka. Amma an yi maka kayi, an yi an kayi maka, wannan ba abu ne. Wato jarumin mai sadar da zumunci shine wanda za ana ƙoƙarin yanke masa zumunci, shi kuma yana ƙoƙarin ya sadar da zumunci. Ana ƙoƙarin a kore shi cikin dangi, shi kuma yana ƙoƙarin sai an yi wannan zumunta din. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annan nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dhaifahu, to ya girmama baƙonsa, ya darajta baƙonsa. Eh, baƙo ya darajta shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyasil rahima, to ya zama mai sadar da zumuncinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, in zai yi magana ya tabbatar da ya tauna maganar alkhairi ce kafin ya faɗe ta. Aw liyasmut, in kuwa ba alkhairi ba ce, yin shiru ya fi yin magana. So wannan hadisin ya zo da gaɓoɓi guda uku. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, me wanda yake nufi? Wanda ya imani da Allah cewa shi yake bauta ma, da ranar ƙarshe wanda ake girban abin da aka shuka a wannan rayuwar ta duniya, falyakrum Falyukrim dhaifahu, to ya girmama ya daraja bakonsa, domin akwai falala, akwai alkhairi, akwai lada, akwai sakamako. Haka wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe zai sami sakamakon abin da ya aikata. Falyasul rahima, to ya zama mai sadar da zumunci, domin zai amfani da ladan zumuncin in ya je lahira. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, duk magana da zai ya tabbata alkhairi ce, in kuwa ba alkhairi ba ce, aw liyasmut, to ya shiru, shiru ya fi magana da ba alkhairi ba ce. Fa fi sahihain ana Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, a riwayar Imam Bukhari da Muslim daga cikin hadisan Aisha, arrahimu, zumunci da kuke gani, mu'allaqatun bil arsh, yana rataye da al'arshi, yana riƙe da al'arshi, mutamassikun bil arsh kenan, ko mutamassikatun bil arsh, yana riƙe da al'arshi, yana rataye a jikin al'arshi. Taqulu, zumunci na cewa, man wasalani, ya Allah duk wanda ya sadar da ni, wasalahu Allah, ya Allah ina roƙonka ka sadar da shi da rahamarka, ka sadar da shi da falalarka, ka sadar da shi da alkhairan rayuwa, ka sadar da shi da rahamarka da gidan aljanna. Wa man qata'ani, wanda kuma ya yanke ni, qata'ahu Allah, ina roƙon Allah ya yanke shi daga rahamarsa, ya yanke shi daga samun alkhairi a rayuwarsa, ya yanke shi daga wato samun rahamar Allah. Fa fi sahihain, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, an Maimuna bint al-Haris, daga Maimuna bint al-Haris radiyallahu anha annaha qalat, tace, an Maimuna bint al-Haris radiyallahu anha annaha a'taqat walidatan, ta yanta wata baiwarta, tana da wata yarinya baiwa ta yanta ta. Walam tasta'zin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kafin ta yanta wannan yarinyar ba ta shawarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta yantar da yarinyar ba tare da ta nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Falamma kana yawmuha, ranar da wato kwananta ya zagayo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Maimuna yake, alladhi yaduru alaiha fihi, wanda yake kewayawa tsakanin iyalansa, qalat, sai take ce masa, ash'arta ya Rasulullah anni a'taqtu walidati, ya manzo Allah baka lura ba, baka ga wance ba, ai na yanta ta. Qala, sai manzo Allah ya ce, awa fa'alti, da gaske kike kin yanta ta? Qala, tace na'am, tace ƙwarai da gaske nake ya manzo Allah, na yanta ta. Qala, sai manzo Allah ya ce, ama innaki law a'taitiha akhawalaki, ina ma da a ce ‘yan uwan mahaifiyarki kika ba wa ita, ba ‘yanta ta kika yi ba, ke musu kyauta da ita, ‘yan uwan akhawal, ‘yan uwan mahaifiyarki. Kana a'azama li ajriki, da ladan ki yafi girma, da ladan ki yafi yawa. Ku diba falalar ‘yantawa, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna da ‘yanta wannan sadar da zumunci, sadar da alkhairinka zuwa zumunci ya fi ‘yantawa falalarsa. Ga ladan ‘yantawa mai tarin yawa, amma manzon Allah ya ce da ki ‘yanta ta gara ki ba wa ‘yan uwan mahaifiyarki, wato ki sadar da zumuncinki zuwa ga ‘yan uwan mahaifiyarki ta hanyar yi musu kyautar wannan yarinyar da kika ‘yanta, da ya fi girman lada da matsayi a wajen Allah Maɗaukaki. So insha Allah nan za mu tsaya, a darasi na gaba sai mu shiga fadlu birrul walidai, falalar biyayya ga mahaifa insha Allah.